Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin inda muke tare da bakonmu, wato Comrade Imrana Wadanas, mai sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki akan harkokin siyasa. Comrade, barka da shigowa.
Abdul Fatah, Hajiya Fatima da masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi
ta'ala alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ɗauki labarin nan da jaridu kusan guda uku zuwa huɗu suka rawaito a safiyar yau. Akwai jaridar ta Tribune, akwai kuma jaridar ta The Nation, akwai kuma Vanguard, akwai kuma Daily Trust. A waɗannan jaridu sun rawaito kusan a bangon jaridan su ma kusan babban labarin su kenan dangane da wannan wato matsalar mai da ake ta fama da shi wanda ya ci ya cinyewa, wanda kusan yanzu an doshi an shiga sati na uku da wannan matsalar ruwa din, wanda muka jiyo ita IPMAN take cewa ba za ta ɗauki wannan asara ba. Take cewa yanzu tana sayan mai din nema a can a kan naira 175 maimakon 145, wanda a yanzu jihohin arewa maso yamma suna sayan litan man ma 200 ne a gidajen mai maimakon 175 kamar yadda wato ita gwamnati ba da wannan farashi din, kamar jihar Oyo da Osun da Ogun da kuma ita Ondo, inda a jihar a nan kuma birnin tarayya Abuja ana sai da litan man 200 har 200 da wasu jihohin ma har 250, wanda kuma sun ce su yanzu wannan matsalar man shine rashin man da ake samowa daga ita kamfanin mai na NNPCL din da ake ba a samun sa, wanda kuma a baya ita IPMAN din haka dai ta ƙara bayyana cewar an samu wannan matsalar ne saboda yankewar gada a jihar Kogi na ruwa da aka samu da dai makamantansu. To wannan ina gizo ke saka?
Allah ya sauke.
To amin.
Babban inda damuwa take da za a waye gari cewa a ƙasar nan tamu babba komin girman shi bai jin kunya ya ƙarya.
Subhana.
Komin mukamin shi bai jin kunya alƙawali ya walwale. Komin girman shi bai jin kunya ya zo ya ce a'a. Yadda rayuwa ke da tsarin rayuwa, ya kamata ɗan adam ya zama cewa ya yarda da yana iyawa, ya yarda da baya iyawa, ya yarda da bai sani ba, ya yarda da ya gaza. Wurare da yawa inda aka ci gaba za ka ga ko alkawari kai baka cika ba ko kai ƙarya, wannan yana iya zama sanadiyyar kujerarka.
Kai murabus.
Kai murabus. Amma ban da Najeriya. Yanzu kaga kan wannan matsalar ta mai, duk yadda za ka kwatanta abin sai ka rasa inda abin yake da kuma yadda abin yake. Wannan gwamnatin shekara ta 2012, 13, 14 har zuwa 15 kafin ta zama, ta yi maganganu da yawa, wanda ƙarshen maganganun wannan gwamnati ta tabbatar da cewa ita in ta zo ba sauran matsalar mai a Najeriya. Ita in ta zo magana mai za a gyara matatun man da ba a yin tatan man da za a riga amfani da shi, domin sayan man ake ganin shi ke kawo tsaiko, shi ke kawo tsadar shi, shi ke kawo ɓata lokaci, shi ke kawo abin da duk yake kawo. Kai suka ce bacin ma an gyara matatun man, kuma za su waye gari cewa kuma su ƙara gina wasu matatun man. Kai dan ma dai wai hankalin ɗan adam ɗan Najeriya ya kwanta, mai girma shugaban ƙasa yana matsayin shi na shugaban ƙasa kuma yake kuma shine babban minista na mai, wanda ya taɓa riƙe kuma ministan na mai kafin yanzu. Sai hankalin mutane ya kwanta, yadda ake ganin gaskiyar shi, yadda ake ganin ƙoƙarin shi, yadda ake ganin cika magana shi, sai aka ɗauka ai maganar mai za ta zama labari. Amma sai ta zo ta kasa zama. An ƙyale mutane suna abin da suka ga dama, masu sauwa su haɗa abin da suke so, masu saidawa su haɗa abin da suke so. Yanzu babban abin da zai ci maka tuwo a ƙwarya, duk titin da zaka bi, duk layin da zaka bi, zaka da ganin yara da jarkuna da galoli wai suna yin saida mai, suna bumburutu. An kuma sa musu ido kuma an ƙyale su. Sannan in ka zanna tsaf sai ka ce to su ina suke samu man? Ka ga ma'ana daga gidajen mai suke samu man. In suka je gidan mai aka zuba musu, ko da daddare ko tun da sassafe ko ta wace hanya ko ta wace hikima.
Su kuma ba safe ido na ganin ido.
Saboda ai an rena mutane ƙasar nan. Sannan zaka zo gani, sannan a waye gari su kuma gidajen man sai ka ga wasu gasu nan bila adadin kulle babu man a ciki. Sannan wasu gidajen man sai ka iske gasu nan akwai man, amma ina abin da aka ga dama. Amma har al'amarin rayuwa yana bani mamaki, Har na riƙa misali da wasu gidajen mai wanda ya kamata kowane ɗan adam ya yi wani abin da bacin babu shi za a riƙa yi mashi addu'a da fatan alheri akan irin gudunmuwar da ya ba al'umma. Saboda ai rayuwar nan ita ce, duk wanda ya wayi gari ya rayu bai taimaki al'umma shi ba, bai taimaki addinin shi ba, bai taimaki yankin shi ba, to da shi da babu ba su da wani bambanci. Yau an waye gari cewa sanda duk ka kawo wani abu na ci gaba na alheri, mutane ba za su manta da kai ba. Yanzu misalin da nake baka, in ka je wani gidan man zaka iske ta hanyar shiga ba wurin shiga, ta hanyar fita ba wurin fita, an cunkushe, an wulakanci, an ci mutunci, an lalata mota, an lalata mutunci, an lalata arziki, an ma hana a ba da ma. Amma wani abin al'ajabi da ya bani mamaki, da a lissafin da nake, wancan gidan man na kusa da Hilton Noga, Nikon, wani AP nan, da shi kaɗai ne zaka iske suna da tsari da kuma shiri na yadda zaka iske ba zaka iske ana son zuciya ba, ko zaka iske ana ɓata lita ba, ko ka iske ana cinkoso, ko ka iske ana abin da haka dama. Sai jiya da Allah ya kai ni wani wuri nan gidan mai, in ka fito kamar zaka je daidai wajen Gens Village, in kamar zaka je Prince and Princess, akwai wani NNPC mega station.
Kwarai da gaske.
Nan na ga tsari, nan na ga hankali, nan na ga mutunci, nan na ga abin da ya dace. Ga layi, an ɗauko layi, kuma layin ɗaya, ba irin da ba sai ga an gwama layi biyu ko uku har titi an hana.
Wasu 'yan son zuciya.
Wasu 'yan zuciya, ai son zuciya ke kawo haka. Maimakon layi ɗaya sai ka ga an yi layi uku, sai ga kwata-kwata ma masu mota sai dai su koma wancan hannun. Amma shi a gidan man shi layi ɗaya ne, layi ɗaya ne. Sannan a wajen fita ba kowa, ba mai gadi, ba mai kowa.
Ba Alfarma.
Ba alfarma. In ka ɗauko layi ka taho, yana nan yana kallon ka, yana zanne tun da za a fara sai da man ƙarfe 8 har zuwa kuma wani ƙarfe 8 na dare, haka zai zanna yana kallo. Da ka zo da garaje ba zai baka mai ba.
Shikenan.
In ka zo da jarka ba zai baka mai ba. In ka zo da galan ba zai baka mai ba. Kowane ne kai, in ka zo zai ce ka je ka bi layi. Muna wurin nan zanne, na gaya maka abin da ya bani mamaki, sai na ga wani ya zo da wata tsakiya ta sarauta, wai shi saraki, wai ya zo a bashi mai. Sai ya ce mashi, "Habaran kai daɗe," in ji mai gidan. Ya ce, "Waɗancan mutanen da suka zo tun da safe suna layi, kai yanzu sai ka zo sai in ce ka shigo in baka mai. A tsari na adalci, a tsari na mutuntuka, a tsari na haƙƙin ɗan adam, wani irin bayani zan yi ma Allah wanda ya halicce ni?"
Yake gaya masa.
Yake ga mishi, ya ce, "Ka yi haƙuri, ka je ka bi layi." Mutumin nan yayi, sai ya watsar da mutumin nan ya kama hidimar shi. Can wani soja ya zo ya sawo uniform gaba gaba gaba, wai shi soja. Shi ma ya zo ya same shi, sai ya ce mashi mai ya zo nema, sai ya ce, "Je ka bi layi, ai motar soja ce." Ya ce, "Ko motar wace ce, ka je ka bi layi." Ya ce, "Yadda kake mutum haka sauran mutanen suke mutane." Suka je suka biyo layi. Ya ce, "In ka je ka biyo layi za mu baka mai, amma in baka bi layi ba za mu baka mai ba."
Ƙa'idan.
Wani malami ne, wani fasto ne, wani sarki ne, wani mai ɗamara ne, ba ruwan shi da kai kowane ne. Kawai shi Allah yake kallo, Allah kuma yake jira, kuma Allah yake so ya sauke haƙƙin Allah a kan shi. To inda jama'a za su yarda kowa ya riƙa ba Allah haƙƙin shi, kowa ya riƙa yin gaskiya, ya kamanta gaskiya, ya yi adalci, ina tabbatar maka babu inda zaka iske mu da wahala ko kuma ɓacin rai a nan ƙasar. Ai son zuciya shi ke kawo da rashin kamanta adalcin shi ke kawo ake ɓatawa, ake hushi, rai ya ɓaci har ma a samu damuwa. Amma daga inda ka zo ka ce a'a, ga ka'ida yadda take, tunda yadda aka tsara shikenan, kowa ya zo ya bi ka'ida a mishi adalci. Ha Kaduna in ka kama hanya ka je, akwai wani Mobil na can, kamar in zaka je Rediyo Tarayya, su ma yana nan yanzu ana gyaran shi, shi ma ba ka da hurumi, zaka iske wurin su buɗe. To da waɗancan guda biyun nake misali, amma jiya da na ga tsarin wannan mutumin sai na ji hankali na kwanta. Na ce da za a samu dama irin waɗannan mutanen a samu irin su a ƙasar nan, da an zanna lahiya, da an daina faɗa. Ai i da i ne, a'a da a'a. Ko ai shi addinin namu cewa ma innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun, har ƙarshen magana. Shi kuma mai waƙa da ya zo sai ya ce ko gyara ya sani, haka ko bata ya sani. To da mutane sun zo sun iske kana da tsari, ba za su lalata maka tsari ba. Da inda mutane suka zo suka iske da kai da hargowa da shirme da rashin gaskiya da rashin adalci, ka zama ballagazan mutum, shikenan kowa sai Akan ballagazan zaka ci.
akan ballagazan za a ɗaura.
Kamar a nan idan ka duba za ka ga wasu masu gidajen man kamar ba su san cewa ana gudanar da hakan ba, tunda ba kowannen su ne yake fitowa ya tsaya ya kalli yadda ake gudanar da ba da man ba. Yaran ne suke ba ma 'yan bumburutu, kuma wani sa'in wanda suke shiga ta ƙofar fita Su ma sukan ba da wani abu ko kuma neman alfarma. Masu gidajen man suna cewa ba su san ana yin
Ina na yarda da wannan magana, amma kin sai da tsarin rayuwa ke, duk wanda ya zo ya ce na so a yi gaskiya da sai ya wahala. Ba kamar a ƙasar mu Najeriya. Mu koma ma dukkan mu mu kalli addinan mu, manzanni da aka turo mana, babu wanda ya huta, babu wanda ya zanna lahiya. Ki kalli tsari yadda addini ya taho, daga ruwa sai kuka aka samu addinin? Ba daga ruwa sai kuka ba, sai da aka yi hada, sai da aka yi jihadi, sai da aka yi waye, sai da aka yi waye. Haka ki kalli yadda Najeriya ta taho, har ta yaya aka samu mulkin ƙasar nan. Ji lokacin da aka zo, sai da aka yi wata 30 ana civil war, ana faɗin cikin gida, sannan aka samu ƙasar ta zanna lahiya. To duk inda aka ce kai babba ne, shine Bahaushe ke cewa babba juji ne. Duk inda aka ce kai jagora ne, to dole sai ka aiwatar da jagorancin nan naka, sai ka tabbatar da girman naka in kana so ka zana lahiya. Amma ba dalili ba ne, ba hujja ba ce wai a matsayinka na shugaba na wuri ka kyala yaranka suna abin da suka ga dama, ka kyala yaranka suna son zuciya, ka kyala yaranka suna rashin adalci. Bai yiwa a rashin adalcin nan ba da kai ba. Ai shi tun da ya da zai kasuwa ta mai, sai sa na gaya muku tun ƙarfe 8 na safe zai fito, yana nan gurin, nan zai yi azahar, nan zai yi la'asar, nan zai yi magarba, nan zai isha'i, har sai ƙarfe 8, sannan kuma ya ce a rihe ƙofa, kuma an tashi kenan, sai kuma gobe. Kaga ai ya yadda tunda yana so ya kamanta adalci, tunda ya san zai tashi gaban Allah, Allah ya tambaye shi damar da ya bashi. Don Allah ya alƙawari ce summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Za mu tambayi kowane irin bawa irin ni'imar da muka yi mashi. Ni'imar nan ta lahiya ce, ni'imar nan ta dukiya ce, ni'imar nan ta iyali ce, ni'imar nan ta ji ce ko ta gani ce. To tunda ko mun san za a tambaye mu wannan, ya kamata mu kiyaye, mu tsare. Kaga wancan duk wahalar da zai yi, ai yanzu abin ma har ya saba mishi, saboda bai ɗauke shi abin wahala ba. Abin da ya ɗauka haƙƙin Allah yake so ya kiyaye, adalci yake so ya yi, gaskiya yake so ya kamanta. To da haka magana hutu ko magana jin daɗi babu shi. Shi da kanshi ya yarda zai wahala, da haka zai wahala. Ran da babu mai, in man ya ƙare, ba sai ya je huta ba? Amma yanzu in man aka kawo mai, dole kuma ya zo ya zanna, tun daga yana so a yi tsari a yi. Har gashi muna mashi fatan alheri, muna roƙon Allah ya tsare mashi dukiyar shi, ya kuma shi majagora, ya taimake shi akan turba ta gaskiya da ɗora kanshi. A yanzu ku magana aiki, ai da safe in kuka zo aiki kuna nan har a tashi. Duk a ce ai wannan, a ce ai wancan, a ce ai wannan, in aka koma gida sai a huta. Amma aka zo hilin dagafa sai a fafata.
Sai a fafata.
To haka rayuwa take, kowane irin aiki da kika sani. Da haka da aikin ya lalace shi kenan aka samu matsala. Ai inda aka samu matsala a wannan gwamnatin kenan. Shi sa kuma daga inda ka zo ka waye gari cewa baka kiyaye haƙƙin Allah, baka da gaskiya, baka da adalci, sai Allah ya baka da kanka. Abin da ke faruwa da mutane da yawa kenan, ka rasa abin da ke faruwa kenan.
Na to baya ga matsalan wannan man fetur ɗin, mu dubi wato jawabin shi wato ministan wato al'adu da kuma labarai Lai Muhammad, wanda ya yi maganan cewar 'yan Najeriya su yi watsi dangane da wato kira na Birtaniya da kuma ita wato ƙasar Amurka na wato 'yan ƙasarsu da suke zaune a Najeriya, na cewar su yi kafa kafa shiga wurare saboda akwai yiwuwar 'yan ta'adda za su kai hari nan birnin tarayya Abuja. Har suka ambaci wasu wurare kan jami'an tsaro, kan wato gine-ginen gwamnati, asibitoci, makarantu, kasuwanni da su wurare, har suka umarci 'yan ƙasarsu lalle lalle su kasance da wayoyinsu tare da kuma bibiyan jaridun cikin gida da waje da duk wasu abubuwa na ankarar da su. Da kuma Lai Muhammad din haka kuma ya ƙara cewar ba a taɓa samun zaman lafiya irin wannan lokaci ba, da haka a yi watsi da wancan maganar, Najeriya tana kwance cikin ƙoshin lafiya, babu wani hayaniya ko kuma sauran burbushin ta'addanci. Me za ka yi cewa?
Magana ana zanen lafiya a Najeriya ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Duk ƙasar nan ba inda babu matsala. Duk wanda ya zo ya ce maka wai ai ana zanen lafiya ko ina, ya dai huɗu abin da ya faɗi ne kawai. Shi yanzu ƙoƙari ke kare gwamnatinsu, kuma gwamnatin Mr. Jonathan ta fuskanci irin wannan kalubalen, sanda duk za a zo a gaya mata abu sai a ce a watsi da shi, sai a ce a bashi, sai a ce duk lahiya lau ne, alhali ba lahiya lau ba ne. Sannan ita kanta wannan gwamnatin halin da take ciki kenan. Kuma inda wani zai wannan magana ta rashin hankali, ta rashin lissafi, bai kamata a ce shi Lai Muhammad ya yi wannan ba. Dalili kuwa, ai yanzu in kana yawo cikin garin nan sai ka iske yara 10, 11, 12, 15 sun yi dandazo suna yawo, ba san inda za su ba, kai baka san inda za su ba. To ya kake tunanin wani abu zai taso yaran nan ba za su ba da gudunmawa wani abu ya kasance ba? Abuja ce yanzu za ka zo ka iske duk inda ka kewaya Abuja nan ma wari take, ba kamar da ba. Abuja ce za ka zo ka iske duk inda ka kewaya za ka iske an tara shara can, an tara shara can, ruwa nan ya fashe, ba kyan gani, ba tsari, kamar babu minista, kamar babu gwamnati.
So ta irin waɗannan abubuwan ne suke kasancewa, in aka zo aka faɗi sai a wayi gari a ƙi amfani da abin har sai abin ya faru, kuma a zo ana fargajaji. Ai in ban manta ba, ko matsalar gidan yari na Kuje, ai an ba da labari na sirri na security cewa wani abu na iya faruwa, suka yi biris da abin har abin ya faru. Matsalar jirgin ƙasa sanda aka kawo mutane, ai an ba da labari wani abu zai faru, aka yi biris da abin, kuma wani abu ya faru. Ana samun labarai irin wannan da yawa, sai a waye gari sai a yi biris da abin, sai a ƙyale. Ni abin da na fahimta, wata matsala da Allah ya jarabce mu a Najeriya, shugabanninmu, in maka kuɗin goro, tun daga ƙasa har sama.
Tofa.
Tun daga ƙasa har sama. Tun daga sama har ƙasa. Ina ƙara maimaita maka, za ka iske kowanne ba ƙoƙari yake ya hana yin laifi ba, kowanne ƙoƙari yake a yi laifi domin ya yi amfani da damar laifin ya samu wani abu. Da yawan mutanenmu da suke shiga ayyuka ba suna shiga ba idan suna da fashion, suna da buri da ƙudurin su je su ba da gudunmuwarsu. A suna shiga ne kawai sun rasa abin da za su ko kuma suna da buƙatar su shiga domin samu wani abin yi, kada a ce ba su da aikin yi. Amma ba wai aikin ba ne ke cikin zukatan mutane. To haka wannan lalacewa ta zo ta faɗa ma 'yan siyasa. Zaka iske ai in ka lura tun daga magana primaries, na gaya mutane dole mutanen kirki su haƙura zo su shiga jam'iyya. In sun shiga jam'iyya kuma su riƙa shiga shugabanci na jam'iyya. In sun shiga shugabanci na jam'iyya, ta nan ne za a iya samun shugabanni na gari. Da ai daga 1999 da aka taho, ai mutane da yawa ɗauka suka ba za a yi siyasa ba. Mutanen kirki suka kama hanyar suka tai. Mu iri irin mu haka duk muna makaranta ko yayyan mu kuma suna nan suna aiki yau da yawan su zaka iske su ne suka yi ritaya. Zai ka iske su a lokacin hankalin su kwance ki saboda suna da aiki, suna da kaza, suna da kaza, sai wani abun bai dame su ba. Sai aka zo aka ɗauka ba za a ba. Sai mutanen da ake kallo mutanen banza ne, waɗanda ba su cika mutunci ba, ba 'ya'yan kowa ba. Sai suka waye gari suka je suka shiga suka samu madafan iko. Shi sa kake ganin ana ta kokuwa abin ya ƙi gyaruwa. In ba ta irin haka ba, ya za a yi ka sa a je a kashe wani ko a kama wani ko a makar wani ko a ciro maka idan shi ko a ciro maka wani ɓangaren jikin shi? In ba haka ba, me zai sa ka je an ce a matsayinka na jagora a ƙaramar hukumar ka ko a yankin ka ana yin ta'addanci, ana kashe mutane ko ana ɗaukar su ko ana garkuwa da su, kaga abin bai ta maka da hankali ko misƙal zartan ba? In ba irin waɗannan mutanen ba, me zai sa za ka ga mutum an zaɓe shi daga garin su ya shigo Abuja ya wata 6 ko shekara ko shekara 2 bai je ainihin mazaɓar shi ba? To duk inda aka wayi gari mutanen kirki suka zo suka shiga zaɓe, suka shiga jam'iyya, aka zaɓi mutanen kirki, za ka samu sauƙi. Bai yiwa dama a ce al'umma ta zama al'umma mai kirki ga baki ɗaya, haka kuma bai yiwa al'umma a ce duka ta zama lalatatta. To amma duk inda aka sa waɗanda duk suka fi yawa, zaka iske sun fi rinjaye. Idan mutanen banza suka fi yawa, to zaka iske mutanen banza nan za a yi ta kallo. Idan mutanen kirki suka fi yawa, zaka iske mutanen kirkin nan ake ji kuma ake gani. To da haka gwamnatocin ƙasar nan, babban matsalar da muka samu, ko da ɗan ma'aikaci ne na sarki ko ɗan sanda ko Road safety ko VIO, zaka iske yana can makale a jikin icce. Sai ka yi laifi ko ka bi hanyar da ba ita bace ko ka yi bitin traffic ko ka yi wani abu, sannan ka ga to bul ya kama kai ce ya kama ka. Amma ƙasashen duniya inda aka ci gaba, laihin ne ma ba a so ka yi, balle ma haɗa maka hukunci. Amma munan ƙyale ka ake a laihin. Yanzu ina gaya maka duk irin waɗannan abubuwan shi ya kawo zaka ji an ce an hidda tiriliyan kaza kan maganar tsaro, an hidda tiriliyan kaza, an hidda kaza. Amma sai ka iske waɗannan tiriliyoyin na naira me ake yi da su, kuma me aka yi da su? Kuma a ce duka waɗannan kuɗaɗen da aka fidda har yanzu an kasa cimma gaci akan halin da ake cikin ƙasar nan. To ina tabbatar maka ba da gaske ake ba. Yanzu ga baka misalin wancan mai gidan man, layi ɗaya ake, kuma kai ka sani akwai gidajen da zaka je in kana wancan layin dole ka koma wancan layin saboda sun kashe layin. Akwai gidajen zaka je iske wajen shiga wahala, wajen fita wahala. Amma ina ga maka baka isa ka zo ka shiga maji ta wurin da ake fita ba. To kowane irin mutum in yi tsari a abin shi, wala ina ga maka sai tsarin yayi. Nan gurin in za ku hara kanun jaridu, ƙarfe 9 kuke farawa. Da haka dole ya kamata a ce kafin ƙarfe 9 nan, 8, 8:30 duka kun halarci wurin, an gama tsare-tsare, kun zo kun zanna. Mu da muke zuwa mai fassara abubuwa, dole mu zo lokacin da ya, domin in lokacin ya shige shi kenan, don shi lokaci bai jiran kowa, sai dai shi a jira shi. To kowane irin tsari ake da shi, in aka yi zaka iske an samu sauƙi. Amma maganar Lai Muhammad ya ce wai ana zana lahiya ba matsala, in ma ba a so a ji kunya akan idan duniya, to ai za a ji kunya sanda annoba ta kasance.
A gurguje mu dubi a maganan shi Obaseki, yake cewa matuƙar wato Bola Ahmed Tinubu aka bari shugaban ya zama shugaba a Najeriya, za a samu rarrabuwan kai. Ba a gwamnatin APC ba abin da ta iya illa buge-bugen kuɗi. Hasan nan kuma mu dubi ta abin da Sadiya Umar Faruk take cewa wato jihohi kusan 21 sun amfana da tallafin wato rage raɗaɗi da kuma abubuwan da shafi ambaliyar ruwa.
To, shi in na fara na da shi Obaseki, zaka iske ita zaman siyasa haka take. Zaka iske wasu ma ai suna cewa malamai da dattijai da sarakunan arewa sun ce ba su yin Atiku. Ka ji wani zancen banza. Ka fahimta? Sannan kuma shi da yake faɗi, shi ko kaga ai su can wani ne ke faɗin ra'ayin shi, kila wani abu ya gani ko wani abu ya ji har ya kawo haka. Wanda in ka lura ai ba a taɓa yin siyasar da arewa take haɗe ba, take ɗinke kamar irin wannan karan. Siyasar 2015, in ka lura, kusan ƙasar ce ta taru ga baki ɗaya, ta taru ta Janar Muhammadu Buhari. Kusan ƙasar ce ga baki ɗaya. Amma wannan karan in ka lura da aka zo sai aka samu kowanne ɓangare sun kawo nasu. Inyamurai suna da 'yan takararsu, Yarbawa suna da 'yan takararsu, Hausawa, Hausa Fulani suna da 'yan takararsu. Ko to a yadda aka zo, in kalli ma yadda aka yi primaries din jam'iyyar PDP, za ka tabbatar da lalle cewa arewa tana nan kuma ta yarda, kuma ita ke siyasa, ita san siyasa, ita siyasa ta ce. Har shi ya kawo dalilin da za ga aka sa hikima aka kada Wike. Ka fahimta? To da haka maganar wani ya ce wai sarakuna ko suwaye suwaye na arewa ba su tare da Atiku, ai kaga ra'ayin shi yake hudi, siyasa ce kawai yake irin tashi ta tunanin shi. Haka shi kuma wannan ai akwai abin da ya ji ko abin da ya gani. Ila irin maganganun da ake yi na ke cewa shi mai girma Sanata Tinubu har ya fara gyaran Dodan Barracks a Lagos, ya ce shi in ya tashi ba zai zanna Abuja ba, Lagos zai zanna. Ya fara cewa zai ma ɗauki hedikwatar Najeriya mai da ita. Duk irin waɗannan soki burutsun na siyasa, in aka ji wannan ka ji wancan, to ila shi wannan shi ya haɗa. Sannan kuma in ya kalli ila irin tsari da ya bai da shi, da kuma ila irin cancanta da bai da ita, ko kuma yanayin rashin lafiyar da ake kallon mashi, to duk irin waɗannan zai iya haɗawa ya ce shi bai yadda a ce an yi wannan ba. Sai kuma magana kuɗi da ake yawan bugawa. Na ga akwai inda shi kan shi gwamnan banki yake cewa akwai sun buga note na naira nawa akan biliyan nawa. Yanzu don Allah don Annabi, in banda an rena mutane, akwai hankali a nan? Wai kuɗin da ake bugawa a Najeriya, sannan a ce kusan ana kan kan ko kuma kuɗin da aka yi bugun sun fi waɗanda ma aka bugan yawa. Yanzu in ba salo na sata ba da rena mutane da aka yi, saboda kasan yanzu ana ganin zaɓe ya taho. Tunda zaɓe ya taho, duk hanyar da za a kwashi kuɗin al'umma, a ebi kuɗin al'umma domin a ba al'umman nan kuɗi a tabbatar da an ci zaɓe, kullum lissafin kenan. Kaga ai hankali ba zai ɗauka ba cewa wai a ce an buga kaza kuma akan kaza. Ai kaga da gani ka san akwai son zuciya. Sannan in kalli ita Sadiya, tsakani da Allah Sadiya tausayi take bani, domin ni ban taɓa ganin shiririta da rashin tsari da rashin sanin ya kamata da rashin girmama na gaba da rashin girmama abokan aiki kamar a wurin Sadiya ba. Tana da ƙuriciya, tana da sauran lokaci na ya kamata a ce ta samu dama nan da shekara 30, 40, in ma ba a yi alfahari da ita ba ko kuma ba ta nan, labarin ta ba zai dishe ba. Domin labarin nake baka, in ka kalli ɓangaren mu, ai ban taba tunanin an taba samun minista daga wajen North West ɗin nan ba, especially in ka ɗauki Zamfara, Sokoto, Kebbi. Ita mutum ne Zamfara ce.
Yar Zamfara ce.
Ko in ka kalla gabaki ɗaya wannan karnin Sokoto, Zamfara, Kebbi, tsohuwar Sokoton nan, ban taɓa tunanin an sa taɓa samun minista daga wannan karnin ba.
Mace.
Mace. To kaga a matsayinta tana da ƙarancin shekaru, tana da lokaci, kuma Allah ya yi mata ni'ima lokaci guda, kuma ita ba kowa bace kuma ba ikowa bace.
Ba a san ta ba.
Ba a santa ba, amma sai Allah ya zo girmama ta. Kaga ya kamata ta yi mata kansu ta goma shi, ta yi mata ta goma shi na godiya ga Allah ga ina irin ni'imar da ya mata. Amma abin mamaki, abin kunya, abin al'ajabi, duk sata da za a kunduma ƙasar nan da Sadiya ake kunduma ta. Duk maganar banzar da za a yi ƙasar nan da Sadiya ake yin ta. Duk ƙaryar da za a yi da Sadiya ake yin ta. Sadiya ta zo ta riƙa cewa suna ciyar da ɗalibai lokacin yara da suna hutu, suna gidajensu. Wai ita Sadiya
Gida ake kai musu abincin ko?
To ni ba a kai ma 'ya'yana ba, ba a kai ma makwabtana ba, ba a kai garinmu ba, ba a kai yanki ba, a kai federal constituency ina ba, ba a kai zone ɗina ba.
Ina fata ka gansu. Abu ɗaya ta yi na san shi ba zan manta ba, maganar naira 20,000 20,000 ta ba da, ni a jiha ta an je an ba da. Babu wani abin da za ka yi ƙasar nan na alheri ko rashin alheri wanda a jiha ta ba zan sani ba. Ya kamata mutane su gane jiha 19 har da Abuja ke ƙarƙashi na. A kullum rana ta Allah za a bani labarin halin da Kogi ke ciki, Maiduguri, Yobe, Adamawa, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kwara. Duk rana sai an bani labarin an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ko a kira ni a waya, ko a yi mana text, ko a WhatsApp, dole sai na samu wani labari ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku. Da haka duk inda aka je aka yi abin kirki mu za mu sani. Sannan so da yawa za ka iske a sati na kan shiga jiha biyu, jiha uku a kowane irin sati. Mun sha yi magana kai in ce maka ban nan.
Kwarai.
Yanzu a in na tafi gida, mutane da yawa ɗauka suke na tafi gida. Akwai lokacin da nake barin Katsina zan je Kano, zan je Jigawa, zan je ina, zan je ina. Haka in na shigo nan sai mutane su ɗauka ina Abuja. Amma daga nan zan je Bauchi, zan je Yobe, zan je ina, zan je ina, zan je ina. To amma ya kamata ai duk sanda za ka yi magana ka riƙa jin kunya Allah, ka riƙa kuma jin tsoron Allah. Aka riƙa cewa wai an riƙa ba da waɗannan kuɗi lokacin da ake an ba da abinci lokacin ana hutu. Waɗancan kuɗi na yadda an ba da, amma magana abinci ba gaskiya ba ne. Sannan aka zo aka ce wani an hidda kusan mutum 100 wai daga ƙangin talauci. Sannan na zo na ƙara ganin wani an kuma wai koya wa mutane sana'a ta gyaran waya wannan ta hannu, akan kowanne da na buga kuɗin akan mutum ɗaya an gyara mashi, an mashi akan naira miliyan 33.
Kowane mutum.
Kowane mutum ɗaya.
An kashe masa miliyan
An kashe mashi naira miliyan 33.
An koya masa gyaran
An gyara mashi, koya mashi gyaran handset.
Subhana.
Ya Sadiya da ƙuriciyarta za ta bari a riƙa ɗora ta kan wannan masifa? Ita ta ɗamta tarihi yana nan kullum yana nan, kuma shi tarihi maimaita kan shi yake. Sai wani abu ya faru ake ba da labari. Bahaushe Bature ya ce, "When there is no event, there is no history."
Sosai.
Dole sai wani abu ya faru ake ba da labari. Ai ya kamata a riƙa kimantawa, ya kamata a riƙa kiyayewa. Kuma in za a sa wani ya riƙa yin ƙarya, a nemi wani wanda zai iya yin ƙarya wanda bai jin kunya, ba ita ba. Yanzu me take nuna mata? Ya mata za su kalli ta? Ta kuma rihe gidanta, ba wai zuwa ya bata shawara. Abokan aikin ta ma haƙuri suke da ita, su kansu abokan aikin. Wace irin rayuwa ce wannan? Amma duk inda za a gunduma sata, Sadiya na nan. Duk inda za a yi ƙarya, Sadiya na nan. Duk inda za a yaudara, Sadiya na nan. Ni wannan rayuwa ni ina tausaya ma Sadiya tsakani da Allah.
To Allah ya kyauta.
Domin in ita ce yau, ba ita bace gobe.
Haka ne.
Kuma wannan tarihi zai dawo. Da haka don Allah don Annabi, kullum a riƙa tuna cewa ran nan gurin na haɗi nake cewa mun duba duka shekara 40, wasu mutane da suka riƙa yin facaka irin wannan, suka riƙa takama, yau duk ba su ba ne. In ka ɗauko lokacin Shagari, duka lokacin Shagari gwamnonin nan nashi guda 19, yau saura guda biyu.
A raye.
A raye. Daga na Niger sai na Enugu, Jim Nwobodo sai Awal Ibrahim. Ministocin shi sun mutu, da yawan sun mutu, gwamnonin shi sun mutu, sanar president da mataimaki ya mutu, speaker din shi ya mutu. Yanzu in ka ɗauko daga 1999 zuwa yanzu, mutane nawa suka riƙe mukaman yau ba su nan, sun tafi lahira. Wasu kuma suna nan ma ba su iya hita. Ni yanzu na san mutum ya hi 30 rabon shi da hito gidan shi, akwai mai shekara 5, akwai mai shekara 10, akwai mai shekara 15, suna nan kwance ba su da lahiya, ba su iya fita.
Subhana.
Wannan bai iya zama mana izina. Amma sai daga sanda ka samu dama ka ɗauka ba wanda ya isa, ka ɗauka kai za ka iya yin ƙarya, ko za a yi amfani da kai a ƙarya, ko a cuci mutane, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Ai akwai hanyoyin da da gaske ana hita cikin karnin talaucin da suke haɗi, ai da gaske da an rabu. Kuma ai mun san akwai abubuwan da ya kamata ai mun sha ba da shawara. Masakun da muke da su a tada su mana su koma su riƙa aiki. Muna da masaka a Gusau, muna da masaka a Funtuwa, muna da masaka a Kaduna kusan guda uku, muna da masaka a Kano ta kai guda biyar. Waɗannan masakun guda 10 kawai in aka tada su, ina gaya maka za a rage wahalhalu. A jiha ta babu local government ɗin da ba ta da wani abu da take yi na samun kuɗin shiga. Akwai masu farar ƙasa, akwai masu ƙaro, akwai masu kifi, akwai masu noman kayan miya, tumatir da wane ne da wane ne, akwai masu albasa, akwai masu irin raw material na yin takin zamani. In ka je Kankara, kowace ƙaramar hukuma tana da wani abin da take yi, wanda tsarin da Malam Umar ya zo da shi, Ibrahim Shehu Shema shi ma ya zo ya dora. Amma yau duk an waye gari, mu kama ƙaramar hukuma mu ta Funtuwa akwai jan bulo da muke da shi. A nan ƙaramar hukuma aka fara yin wannan bond bricks din. To duka in ka kalli irin wayannan abubuwan, yan ƙananan masana'antu a tado su mana.
Wutan nan ta zama ta koma daidai da daidai, mata a cikin gida a aure ya daina mutuwa. A wayi gari cewa mace za ta iya riƙa sai da soɓa rodo, ta sai da kunun gyaɗa, ta sai da kunun tsamiya, ta sai da kunun kanwa, ta sai da kunun waye, duka za ka iske in akwai abu. Kai mai gidan ko da ka ruga da gudu ka gudu ba kai sallama ba, ta san baka da shi ne, ita da abin take da shi sai ta yi. In kuma ka zo ka bata abin bai isa ba, ita za ta dora a nata. Amma an bar mutane cikin wahala.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shiga ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. Amma a dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. To barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, masu kallon barkamu da dawowa. Ga kiranmu na farko a cikin shirin, tare da fatan za a ringa takaita kira din. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, Malam Usman, tare da fatan za a takaita, kana da minti 1.
Malam Adubata, Malama Fatima.
To Sunusi Lalon, barka
da. Imrana Wadana, dan gwagwarmaya, dan kishin kasa, mai son a tsaye da gaskiya a wannan kasa. Suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sunusi, kana da minti 1.
To gaskiya magana, yau kun shiga hurumin mu, don haka ya kamata a dan zanka takaitawa kuma. To na ji duka bayanan da aka yi, zan fara da magana shi ministan yaɗa labarai na Najeriya. To magana ta gaskiya, magana farko da ya kamata a yi, mu za mu yi kira ga gwamnati da hukumomin da wannan alhaki ya rataye kansu su gaggauta binciken kwakwalwar wannan minista. Domin idan wannan minista ba binciki kwakwalwar shi ba, wani abu na iya faruwa. Domin duk mai cikakken hankali zai fara furta wagga magana ya ce babu ƙanshin gaskiya game da kai wannan hari. Sai kuma ita maganar Sadiya Umar Faruk da aka yi, ina so in faɗa babban bako, muna nan muna rubuce-rubuce akan Sadiya, za mu aje don mun san yanzu ko mun gabatar ma gwamnati ba za a yi mana adalci ba. Za mu jira ta gwamnati ta zo, muna nan mun tara bayanai masu na hakika wa'anda za a kwato mana haƙƙinmu da wannan minista ta rufe ido ta mana wasoso ga dukiyar ƙasa ba tare da ta dibi halin da ta shigo ba, ba ta dibi halin da ƙasa take ciki ba, an haɗa baki da ita an kwashe mana dukiya an yi wasosonta. Ina son in tabbatar ma al'ummar Najeriya su ma in suna da bayanan sirri su tattara, za mu hidda tsari na musamman da za mu kai mu gabatar ma gwamnati da koken mu kan binciken wannan badakala da aka yi a wannan hukuma ta jin kai ta ƙasa, duk da cewa ba hukuma bace ta jin kai, ta azurta wasu 'yan ƙasa daban. Wannan kenan. Sai kuma akwai babban sako da aka ba mu ajiya na shi babban bako, yau Allah ya kawo shi. To wani yana nan akwai ƙalubale gaban ka, wani ya ce yana fata da kai da Mungari da kuma mai nasara Kogo Faskari ku yi takara kuma ku samu babban mukami a cikin wannan gwamnati. To da fata Allah mai da babban bako gida lafiya. Suna na Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa, kana da minti 1.
To Umar Gombe da Fatima da Malama Fatima da babban bako Kwamar Imran Wadana, ina muku barka da haka.
To barkan ka dai.
To Abdul Fatah, ka san kullum kamar yadda muka so a riƙa yi, kamar yadda shayin ka da kake sha baka ba Fatima. Muna tunanin ya kamata a ce hukumar NDLEA ta binciki shayin nan naka. A shayin nan naka da baka ba mutane, menene sirrin wanga abu?
Na soyayya ne.
Ya zo ga Lai Muhammad.
Na soyayya ne.
Ni ban ɗauka cewa akwai hankali gare shi ba. Saboda Amerika da Burtaniya mutane ne masu natsuwa, masu hankali, masu hangen nesa, waɗanda ba suna damuwa da 'yan ƙasarsu za su shiga wani hali duk inda suke suna bibiyar su.
To a ce wai shugaba ne zai ce wai magana ga ƙarya ne saboda bai da imani, ni wallahi ban ɗauke yana da imani ba. In ina yana da imani, bai yiwuwa duk wanga abubuwan da ake yi da ke faruwa a ƙasa har a ce za a iya kawo. To ni na yarda da in an kawo hari, magana da muke faɗa muku a ɗaukaka ko tabbatar da su suka shirye da shi. Muddin aka kawo hari, kamar yadda ake faɗin da hannun gwamnati a tashi tashi hankulan da ake yi, da yadda ake addaban mu, da ake tsangwaman mu, wallahi tallahi akwai hannu ga gwamnati a ciki. Duk da ka zo ka san misali yanzu in an tambaye ni na cewa ga ɓangaren da kake, amma ba zan iya cewa ga ɓangaren Fatima ba, saboda ɓangaren da kake zan ce ɓangare ne na APC, kamar da Fatima ba zan iya cewa ga inda take ba. Amma duk da ba a so mu faɗi yanzu misali, wallahi shi yasa ake in mu za mu yi magana ku ga illan mu, wallahi tallahi a ƙarshe sai an kai wajen cewa duk da za a yi rasa rayuka, a ƙarshe sai ga muna fata cewa Allah sa kai hari a Abuja. Za a ce maganar mutum bata kyautu ba, ya ana kashe mu, wa a ce za a kai harin ga kuma za a kai shi, za a kai kuma za a kai shi, amma daga baya zuwa ce wani sai daga baya an kai sannan za a ɗauki mataki. Saboda Allah haka ya kamata mu zauna ana cuta muna? To ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
Madalla, muna godiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Alhaji Abdul Fatah Hassan, Malama Fatima da Comrade, barkanku da warhaka.
SMB, kwana biyu.
Tare daga da SMB daga jihar Kano.
To barkanka dai.
A gurguje, Allah ya kyauta, Allah ya sauka, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya ji tausayin mu ba dan halin mu ba, ba dan ayyukan mu ba, domin rahamarsa.
Na'am.
A mu koma baya, ranar 24 ga watan Janairun shekara ta 23 ga 24 ga watan Janairun shekara ta 2022, a kamfanin MIRS ya rubuta a Twitter account ɗin shi kan wannan badakala da ta samo asali akan mai ne da aka shigo da shi, har ya yi wallafa da kamfanonin da suka samu mai ɗin a cikin shafin shi a bayyane, abin nan ba a buɗe ba, da shi kamfanin da NIPCO da Ardova da kuma Total su ne suka samu wannan man, kuma through NNPC ta hannun abokanan kasuwancinsu da ake wa lakabi da Duke Oil, su kuma ta hannun wato kamfanin harkar mai na ƙasar waje, wato Litasco. Kaga wannan yana da nasaba da duk abin da aka yi da gangan aka yi shi, wannan kenan. Abu na biyu, ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, Business Day ta yi wallafa irin badakala da abubuwan da aka yi akan maganar mai mai da nan da aka shigo da shi. Wannan kenan. Mu koma baya, ranar 12 ga watan biyu na shekara ta 2022, Guardian ta yi wallafa da ta yi, ta wallafa wato badakala da aka yi da wato da kamfanin NNPC, ko kuma wato kulle-kulle da aka yi da kamfanin NNPC da wani wato da wani tsari na wai DSDP, wato direct sell direct purchase, yadda aka yi aka shigo da wannan mai mai datti din. Kowa ya duba wannan jarida ta Guardian ranar 12 ga wata zai ga bayanin da aka yi. Mu dawo baya ranar, mu koma gaba, ranar 21 ga watan biyu, Guardian ta yi wallafa, Punch ta yi wallafa yadda su ma gwamnatin tarayya suka ce sun yarda cewar an samu matsala, an shigo da mai mai datti, amma wannan yana da nasaba da rashin iya tantance mai din da abin da ya kama da haka. A ranar 17 ga watan biyu shekara ta 2022, ita ma jaridar Vanguard ta wallafa wato gwamnatin tarayya ta ce layin ƙarshen mai ya zo ƙarshe a Najeriya. Na abubuwan suna da yawa, amma kawo yau layin ƙarshen mai din ya zo ƙarshe ko kuma bai zo ƙarshe ba? A Liz Truss, Prime Minister ta Birtaniya, mako 6 da samun mukamin nan ta ga akwai matsala ba za ta iya ba, ta haƙura da shi. Misali kenan. So me yasa za ku sa abu shekara ɗaya ba ku iya warware shi ba, ku kasa warware wa 'yan ƙasa matsalar da ake ciki? A ƙarshe ina jawo hankalinmu da mu mai da hankali. Mun sani muna da matsaloli a Najeriya, amma kada mu manta tun kafin zaɓen shekara ta 2015 wa'innan turawan yammacin duniya sun ce ƙasar ma za ta watsi. To yanzu sun ɗauko niyya ta hanyoyin da suke yi. Ka je ka duba CNN yau da safen nan, zaka ga irin bayanan da suke yi akan ambaliyar ruwa da abin da ya kama da haka, yadda suke nuna cewar wai gwamnatin abubuwa ne. Wato ɗan Najeriya ya mai da hankali. Kullum na faɗa, babu wata ƙasa a duniya da za ta karɓi mutum miliyan 216 a matsayin 'yan gudun hijira. Wallahi mu yi taka tsantsan, mu tsaya mu yi abin da ya dace. Shekarar zaɓe ta zo, mu zaɓi mutanen da za su ciyar da ƙasar mu gaba, su Kawo mana ci gaba. Ya tsambi daga jihar Kano, na gode, a tashi lafiya.
To muna godiya SMD.
Assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi lafiya.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina? Tare da fatan zaka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Suna Abubakar Usman.
To Malam Abubakar Usman, daga ina kake kiran mu?
Daga jihar Niger.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine na cewa kamar munan jihar Niger.
Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Kaga muna fama da har lamari na bandit wanda ya kai da cewar har suna iya ajiye wanda ya kai da cewar har suna iya ajiye leta, sukan ce cewa za su dawo end of the month, kuma lallai mutane sun tabbatar da cewa lallai za su iya dawo wannan. Amma menene gwamnatin ta ɗauka, ba state ba, ba federal ba? Don Allah muna cikin wani irin yanayi, muna neman don Allah wa'annan shugabannin su dubi Allah, su dubi matalakawan ga su suka yi wahala, su suka tsaya da zafi da ruwa suka zaɓe su. Shin in ba su masu adalci ba, wa suke tsammanin ba su masu adalci? Don Allah muna roƙon su saboda girman Allah su dubi girman Allah su taimaka.
Na Malam Bakar, daga ina, daga wani yanki kake kiran mu a jihar Niger?
Muna babban bako, barka da zuwa.
Daga wani yanki kake kiran mu a jihar Niger?
Ina bai ji ba.
To ya sauka, za mu
Ai za ka iske in ka ɗauki Hausa mutumin wajen Kwantagora ne.
Na'am. To assalamu alaikum warahmatullahi.
Yau da gobe duk muna bambance su.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To a fara da barkan ka dai.
Kai da Bakano wannan mai cin gurasa, ka ce ba zazzage na gaishe ka.
To tana amsawa.
Dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, kuma da Imran Wadanas, muna addu'a Allah ya ji dan mai gida, yadda kuma Allah ya kyautata farkon ka, kai ma Allah ya kyautata karken ka, yadda kake ba da gudunmuwa a kan ci gaban wannan kasa, kake wayar ma da mu talakawa yan uwanka, kake wayar mana da abubuwan da suke cikin duhu, ka fito mana da shi haske. Muna addu'a Allah ya ƙara basira.
Amin.
To kai dai kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Wato abubuwa ba lokaci, wato amma ni ba abin da yake buga mun kai. Yanzu mai shekaru irin Layi Muhammad, wanda yanzu in ka sai mai kaza guda ɗaya ka raba ta gida 10, ba zai iya ciki da kashi ɗaya ba. Duk abin da zai tara ko abin da zai mallaka a yanzu, Lai Muhammad ya gama jin daɗin magi, ya gama jin da zaƙin siga, sai dai abin da ba a rasa ba. Wata daɗin duniya yanzu Lai Muhammad ya tattara kayan shi gaba ɗaya, ya fi shiga mota, jirgin ya tashi fa, sauka kawai ake jira, magana hanyar lafiya, sauka kawai ake jira. Kaga yana da kyau duk ko me zai samu a wannan gwamnatin, dan ba abu ana ma ba kishi kasa ba ne, abin da za a samu ne. Ko me zai samu ya kamata ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, saboda rayuwar ta zo ta ƙare ma. Amma saboda abin da za su samu, ba sun karɓi mulkin ne don kishin kasa ba, sun yaudare mu, sun ce suna son mu, mun zaɓe su, sun kai ga gaci, suna jin suna azurta junansu, suna jin daɗi da su da 'ya'yansu da matansu. In magana ya faru na kishin ƙasa su yi watsi da magana. To wanzu wa zai ce Najeriya na zaune lafiya? Ina aminci a Najeriya? Ina ne a sassan Najeriya ke zaune lafiya? Kasan da ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk inda za ka tafi, kowa ya tarbiyya a hannun shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kawo mana ɗauki, kowa ba haka yake. Saboda haka ina kira ga irin Sulaiman Muhammad da wayanda suka kai shekaru da wayanda ba su kai shi ba, kamar yadda kuma Imran Wadana ya magana, da wayansu ake ji ba su ba. Kuma ko me zaka tara, zaka tafi, zaka bar shi, za mu haɗu gaban Allah. Kuma a ƙarshe maganar Sadiya Umar Faruk, ban taɓa jin minista mare amfani irin Sadiya Umar Faruk ba. Mu yan arewa ba ta amfane mu da komi ba, ba mu amfana da ministan ta ba. Gwanda a ce ministan nan ba ɗan Abeokuta aka ba, ba ma Sadiya Umar Faruk ba, ko ɗan Ogbomoso ko ɗan Ondo ko Ekiti. Mu mun fi jin daɗi ma da a ce yar arewa ne. Duk abin da za a yi, mu abin da muke jin haushi a ce yar arewa ne aka ba, saboda ko mun lalata ana ga ɗan arewa da gaskiya da son nashi da wani abu, amma mu bata kulla mana komi ba, ba abin da ta amfani ba ministan ta. Kuma wannan ministan nata, mu yan arewa ba mai munna ba. Ga ɗan jihar Zamfara nan ma ya ce suna shirya takardu Mu da muke jihar Kaduna. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan siyasa da 'yan kasuwa su kawo talloli wannan kafa mai albarka ta Kaftan. Ina 'yan siyasa ne? Ina 'yan PDP mu? Ina Alhaji Atiku Abubakar? Ina 'yan takararmu na gwamnoni? Su zo su kawo talla wannan kafa mai albarka ta Kaftan, su zo su tallata hajarsu. Su da suke da abin faɗi, suke da soyayyar mutane. Ba mu san wai yan bakin gida su riga su kawo talla. Da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abasa Farga daga birnin Zaria. Na gode wannan kafa ta ku, Allah ya kara mata ɗaukaka. Na gode, ku tashi lafiya.
To, muna godiya. Ina ganin za mu dakata da ɗaukan kiraye-kiraye da ɗaukan da kiran shi a wala ba sa faɗaɗa. A ranka da ina ganin a lokaci za mu baka ko da minti 3 ne rage mana, mu baka sauran lokacin.
To.
Domin tsokaci.
Duka dai kaji dai maganganun da yan uwa suka yi. To, mu dai fatan da muke, wannan magana tashi ta ƙarshe ta yi mana daɗi. Na cewa al'umma su fito su zaɓi mutanen kirki domin a samu jagoranci na gari, domin a zanna lafiya a kuma samu zaman lafiya. Kuma ina kira ga al'umma, mutanen kirki su zo su shiga siyasa. Magana a ce siyasa sana'ar banza ce, 'yan iska ne, ƙarya wa duk ba gaskiya ba ne. Da mutanen kirki sun shiga za su gyara ta, za a tsaftace ta. Kuma su shiga jam'iyya, kuma su shiga takarar jam'iyya, domin daga takarar jam'iyya ne ake hiddo mutanen kirki waɗanda za su zaɓe. In ko ba a shiga ba aka yi wannan, to waɗannan mutanen da suke jagorantar mu su za su dama, kuma za mu sha haka nan. Damun nan da ruwan sanyi suka yi, damun nan da ruwan kwata aka yi, koya aka dama haka za a yi. Sannan ina so mu wayi gari cewa mu riƙa yi mu kanmu adalci, mu zama mutane masu adalci, mu kwatanta adalci kamar yadda wancan mutumi mai gidan mai yayi. Wannan abu yayi min daɗi, na daɗe ina yi mashi addu'a da fatan alheri. To kowane mai gidan mai in ya waye gari cewa bai sai da mai a jarka, bai yarda a son zuciya, yana so ya kamanta adalci, yana so ya ƙoƙari, sai kaga Allah ya taimake shi. Daga inda ka dogara da Allah, to shi Allah ya isan maka. Daga inda ko kake tunanin ai akwai wani ba Allah ba, ko wani zai maka, ko kuma don Allah nan ba a ganin shi zaka iya sa hikima ko dubara, sai fa Allah ya baka da kanka. Mutane da yawa kasan da kai suna wahala, ba wani abu ne, rabuwa suka yi da Allah, shi ma sai Allah ya rabu da su. Wannan kawai shine. Amma daga inda ka dogara da Allah, ya ce ka yi kayi, ya ce ka bari ka bari, wallahi duk irin yadda za a tsangwame ka, duk yadda za a dame ka, duk yadda za a fitine ka, sai kuma Allah nan ya baka mafita. To haka nake so mutane mu gane, mu tattaru mu yi ƙasar mu addu'a, mu tattaru mu zaɓi mutanen kirki, mu tattaru mu yi kan mu adalci, mu tattaru mu ji tsoron Allah, mu kamaita adalci, mu misalta adalci, mu adalci, sai mu zanna lafiya, mu samu kwanciyar hankali.
Da ƙarshe ne kiran ka ga 'yan Najeriya?
Ga 'yan Najeriya shine mu juna adalci, mu ji tsoron Allah, mu fahimci akwai Allah. Saboda dukkanmu da muke tattare ga baki ɗaya yau za a waye gari akwai wanda zaka iske ba ko ɗaya daga cikin. Yanzu wancan zubin da ake yi duka yau shekara 40 da wani abu, yau an waye gari ko wanda suka rige ba su da yawa. A cikin ministocin shi zaka iske ina ganin kamar Audu Ogbeh ne. Amma a cikin gwamnonin shi zaka iske daga Awal Ibrahim na Niger sai Jim Nwobodo. Jim Nwobodo ma ke jin shi? Dukkan su zaka iske duniyan ma ko algaita ka ba su suka hura ba ka iya jin hurawai. Mutane nawa suna nan kwance ba su da lahiya? Yau inda zaka je asibiti ma za su je. Yau inda zaka je makabartun mutane zaka iske masu martaba, masu daraja suna nan kwance sun mutu. Haka mu ma dukan mu za mu mutu, wata ran za a iske ba mu ba ne. Amma duk abin alherin da ka gina, alherin nan yana nan, Allah yana nan ya kiyaye akan shi, al'umma sun kiyaye, kuma za a faɗi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya mutu, aka ɗauko shi aka wuce gaban manzon Allah, sai aka riƙa faɗin alkhairin da yake, sai manzon Allah ya ce tabbas ya tabbatar mashi. Sannan kuma wata rana kuma aka ɗauko wani mutumi aka riƙa faɗin rashin kirkin shi da rashin alherin shi, shi ma manzon Allah ya ce ya tabbatar mashi. Ma'ana kaga wancan dan aljanna ne, wannan kuma ba ka je shiga wuta. To da haka duk abin da kai, ai dalilin da yasa Allah ya halicce mu kenan. Wai yau da muke ganin Allah ya halicce mu ya ce mu bauta mishi, Allah wata gona gare shi ko wani gida ko wani lambu da muke zuwa mu ban ruwa ko mu share shara ko kuma mu ba tumaki ko abin nan? A'a, ai kawai makamai da manzon Allah ya gaya mana, wa ma amartukum bihi, abin da nace ku yi, fa atu min masadatu. Ka tuna a wajen magana kyautatawa kawai ce aka yi gwargwadon iko, ka yi gwargwadon iko. Amma ko wajen magana hani nan cewa aka yi fajta nubu, kawai ka bari, ka bari, ka bari. Kuma duk abin da a hana ka fa, wannan abin zai cutar da kai ne ko ya cutar zuri'a ko kuma ya cutar da sauran al'umma, shi sa ake hana ka. Da haka duk an muka kiyaye mu zanna lafiya, saboda akwai gobe.
Na to kuma muna godiya.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu kun daidai inda sharhin namu ya kasance, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu Comrade Imrana Wadanas, mai shari'a kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki akan siyasa.
Sai kuma abokan aikin mu da suka taya mu shirin ya zo muku, akwai G Black tare da wato abokan aikinsa, sai kuma wato waɗanda suka tace mana shirin, sai kuma Emino da wato sai kuma shi wato a Terry tare da Mashudu da su tace mana shirin da kuma haɗa mana shi a faifai domin wato maimaita shi a cikin dare. Tare da fatan za ku kasance da gidan talabijin na Kaftan Hausa gobe da misalin ƙarfe 9 domin jin wani sabon shirin. Da haka muke muku fatan muni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.